Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Rana Ɗaya Tak. Kwana biyu kun ji ni shiru ko? Wasu 'yan matsaloli ne aka samu, amma yanzu da ikon Allah an shawo kan matsalolin. Insha Allahu za mu ci gaba daga inda aka tsaya kamar kuma yadda aka saba. Da wannan damar nake son taya dukkan musulman faɗin duniya baki ɗaya murnan ganin wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan, ɗaya tilo tamkar ya dubu. Yadda muka ga farkonta, Allah ya bamu ikon ganin ƙarshenta, Allah ya bamu ikon aikata ayyuka masu kyau a cikinta. Mu duƙufa wajen yin ibada ba dare ba rana a cikin wannan wata, musamman a wannan goman ƙarshe da muka shiga. Domin ta yiwu watakila daga wannan wasu daga cikinmu ba za su ga wani watan mai zuwa ba. Ina roƙon Ubangiji Allah ya amsa mana addu'o'inmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakurenmu waɗanda muka yi su cikin sani da waɗanda muka yi su cikin rashin sani. Allah ya ji ƙan iyayenmu da ‘'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, mu ma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Amin summa amin. Masha Allah. Sai mu ɗora. A wannan karon ma, na sake zuwar muku da littafin Muntasir Shehu ne, wato marubucin littafin Haihuwar Guzuma. Ina tabbatar muku da cewa wannan littafi na Rana Ɗaya Tak zai nishaɗantar da ku fiye da yadda kuke tsammani. Ku dai ku ci gaba da bani goyon baya kamar yadda aka saba. Marubucin ya fara da cewa, Bismillahirrahmanirrahim. Farko, BB Queen Hall and Event Center, 12 ga watan 5, shekara ta 2018, 9:25 PM. Iyakar haɗuwa gurin ya haɗu sosai, yadda zai ja hankalin dukkan wanda ya ziyarci gurin. Sosai aka ƙawata shi da dukkan abin da ake ƙawata guri, musamman aka ɗauko hayar wani shahararren kamfani da suka shahara wajen aikin ƙawata guraren shagali da bukukuwa da manyan tarukan masu kuɗi, Exterior Decorations. Yadda gurin ya tsaru, za ka yi tsammanin bikin wata 'yar mai kuɗin duniya ake yi. A daidai lokacin ana tsaka da gudanar da dina, wacce ta kasance ita ce shagali na ƙarshe da za a gudanar a bikin zinariyar amarya Zakiya Ahmad Bichi tare da lu'ulu'un angonta Nasir Awwal Tsamiya. Sauri take ta isa toilet ɗin, saboda yadda fitsari ya matse ta sosai, tamkar mararta za ta yi bindiga ta fashe. Tana karya kwanar kwarido ɗin da toilet ɗin suke a jejjere, ta ga fitowar wani mutum daga cikin ɗaya daga cikin toilet ɗin. Gabanta ya faɗi ras, saboda yanayin da ta ga mutumin ya fito yana tafiya yana tangaɗi kamar zai kife a ƙasa. Sannan kuma babu riga a jikinsa, yana riƙe da ita a hannunsa, bayansa take iya gani, sannan kuma babu wadataccen haske a gurin. Saboda haka ba za ta iya tantance ko waye ba. Babban dai abin da ya fi ɗaga mata hankali shine me ya kawo namiji toilet ɗin mata. Kafin ta ƙarasa ga toilet ɗin tuni ya ɓace mata da gani. Ta yi ƙoƙarin sanya wa kanta nutsuwa tare da fara karanto addu'o'in neman tsari. Sannan ta shiga toilet ɗin ta gudanar da buƙatarta. Ta fito cike da farin ciki da jin daɗin sassaucin da ta samu a marar tata, yadda take jin ta saka yau ba kamar ɗazu ba, da matsuwar fitsari ta kusa tsaga mata marar. Ɗan jinkirin da ta tsaya yi don gyara jikinta ya sa kunnuwanta suka fara jiyo mata wani irin sauti mai kama da nishi ko gurnani. Da ƙarfi ta ji 'yar autar hantar cikinta ta kaɗa. Nan da nan bakinta ya soma karanto addu'o'i. Ta nutsu sosai don ta tabbatar da saƙon da kunnuwan nata ke aikewa da ƙwaƙwalwarta. Tabbas nishi ne, kuma na mutum, kuma kamar daga cikin toilet ɗin da ta ga mutum ya fito ɗazu. Nan take ta ji tsoro ya fice a ranta. Ta isa toilet ɗin da sauri ta tura ƙofar. Ta ja baya a matuƙar tsorace cikin matsanancin dukan zuciya, sakamakon abin da idanuwanta suka gani. Wata mace ce a yashe a ƙas cikin mawuyacin hali, ba ta iya ko motsin kirki. Sannan ga jini na ambaliya daga ƙarƙashinta. Rigar da ke jikinta an raba ta gida biyu, mayafinta da 'yar ƙaramar jakarta a yashe a gefe guda. Sai wani irin nishi take kamar wacce ranta zai fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce wannan ɗin haka? Nan take kuma ta shaida kayan jikinta. Ai bata san lokacin da ta zabura ta yi kanta a guje ba, cikin fasa wata gegetacciyar ƙara. Anti Safiya, me ya faru? Fyaɗe ya yi miki? Waye wannan ɗin? Ta miƙe ta fice a guje, a tunaninta za ta iya ganin mutumin, Amma ko sawun takalmansa idanunta ba su gane mata ba. Ta dinga bi toilet toilet ɗin tana dubawa, amma babu shi, babu alamarsa. Wata irin nadama ta dinga ji a ranta na me yasa ɗazun da ta gan shi ba ta fasa ihu ba, tunda ta san cewa babu gaskiya a tare da namijin da ya je ɓangaren da mata suke gudanar da buƙatunsu. Da gudu ta koma can toilet ɗin inda ta bar Anti Safiya cikin halin fafutuka da rai. Sai dai me, tana isa ta tarar da ita a sume ba ta numfashi. Ta sake kwasa da gudu a matuƙar gigice, tamkar wadda ta zare a lokacin ta nufi can hall da ake tsaka da gudanar da shagali. Kai tsaye gurin zaman iyayen nasu mata ta nufa, tana isa ta ƙwalla wata gigitacciyar ƙara da ta sa duk wanda ke kusa da gurin yankewar gaba. Tuni suka miƙe suna salati da sallar lame. Ke Juwairiya, lafiya, me ya faru? Mun shiga uku mama, mun shiga uku hajiya. Ku zo mu je ku ga abin da aka yi wa Anti Safiya. Ku zo mu je mu taimake ta kar ta mutu. Tana maganar ta ja hannun mahaifiyar tata. Wai me ya faru ne? Me aka yi wa Safiyar? Mama ke tambaya. Kun ga, ba tambaya ya kamata mu tsaya yi ba, mu je mu ga abin da ya samu Safiyar, cewar Anti Murja. Su biyar har da maman Safiyar ta shida suka rankaya suka bi Juwairiya da ke jagorantar su zuwa sashen toilet. Ba ƙaramin kiɗima da gigita suka yi ba da halin da suka tarar da Safiya. Nan da nan suka soma kurma ihu suka yi kanta a guje. Maman Safiyar baya ta yi jikinta na rawa kamar ana kiɗa mata ganganci. Bakinta bai gushe da maimaita kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil ba. Anti Murja ta rungumo ta cikin rishin kuka. Take faɗin, su waye suka aikata miki wannan mummunar aikin? Wasu la'anannu ne suka aikata miki haka. Mutum ɗaya ne kuma na gan shi amma ba zan iya shaida shi ba. Juwairiya ta faɗa cikin zubar hawaye. Kunga, ba zaman tuhuma ya kamata mu yi ba yanzu. Mu gaggauta ceto rayuwarta, sannan mu nufi asibiti da ita. Hajja Mairo ta katse su. Hajja Nafisa ta isa ga famfo, ta kunna ta taro ruwa suka shiga shafa mata. Cikin hukuncin Ubangiji ta kawo numfashi. Daga nan suka cicciɓe ta suka yi waje da ita. Hajja Mairo ta zaro wayarta, ta lalubi lambar mai gidanta Alhaji Gali, ta sanar masa da abin da ke faruwa. Ita ma Hajja Nafisa kiran nata mijinta yi ta sanar masa. A motar Anti Murja suka saka ta, suka shiga suka nufi wani private hospital da ya kasance mallakin likitan su Anti Murjar. Da yake abu ne na gida, suna zuwa babu ɓata lokaci aka wuce da ita ɗakin bada taimakon gaggawa. A can event center kuwa, ana ta ci gaba da gudanar da shagali, babu wanda ya san abin da ke faruwa. Isowar su Alhaji Gali ke da wuya, ya je ya amshe speaker da ke hannun MC, ya ce a tashi daga dinner ɗin kowa ya kama gabansa. Amarya ta juya ta dubi angonta da kansa ke sunkuye, ga dukkan alamu ma hankalinsa baya wajen. Ta ɗan zungure shi da kafaɗa. Di, me ke faruwa ne haka? Baba Gali yake cewa a tashi daga dinner bayan lokacin tashi bai yi ba. Tamkar gunki ta yi wa magana, don bai ma san me take cewa ba. Tuni jama'a suka fara miƙewa kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Alhaji Gali ya sake daka tsawa a karo na biyu, ya ce kowa ya gaggauta ficewa daga gurin kafin ya kira 'yan sanda su yi kan mai uwa da wabi. Nan da nan mata suka gigice suka fara rige-rigen fita. Abokan ango suka ƙaraso gaban kujerun da suke zaune. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Bros, wai lafiya kuwa? Anya ba wani mummunan al'amari ne ya faru ba kuwa?" Cikin matuƙar tsoro da zaro idanu amarya ta ce, "Abin da ya ɗaga hankali na kenan, amma bari in je in samu kawun in ji abin da ke faruwa." Da ƙyar ta samu ta isa inda kawun yake, don har lokacin ana ta rige-rigen ficewa daga hall ɗin. Kawu, lafiya kuwa? Wani abu ya faru ne? Da jajayen idanunsa ya dube ta tare da nuna mata hanyar waje. Maza ki fice, ki same ni a bakin motata. Ya salam, wai me ke faruwa ne? Ango Nasir ya miƙe yana duban abokansa cikin wani irin yanayi da yake jin kansa a ciki. Wani irin ciwo yake ji da tafasa a zuciyarsa. Yana jin tamkar zuciyar za ta tsaga ƙirjinsa ta fito. Hankalinsa a tashe yake ainu. Yana jin kansa tamkar gunki, tamkar wani aka halitta da gangar jikinsa, ba shi ne a yanzu ba. Kai bros, ina tunanin akwai matsala babba a gurin nan. Mu yi mu bar gurin nan tun da kun ga amaryar ma bata dawo ba. In ji ɗaya daga cikin abokan angon mai suna Khalil. Wasu mutum biyu daga cikin abokan ango suka ɗan zame suka yi baya, suka dubi juna a tare. Guy, mutumin ka fa hajiyoyin sun fara aiki a jikinsa fa. Baka ga yadda yake wani bouncing ba kamar ɗan rawar disco? In ji Ma'aruf. Suka tuntsire da dariya. Ɗayan mai suna Mahafuz ya ce, ai zan so in ga yadda zakin nan zai hau zakanyar nan.
Mu ga ko zai iya ba da ƙafa. Suka ci gaba da tuntsira dariyarsu ta samun nasarar cikar ƙudurinsu. Tuni harabar asibitin ta cika makil da 'yan uwa na kurkusa maza da mata, kowa ka gani cikin tashin hankali yake, yayin da raunanan ciki suke aikin rusar kuka. Kimanin mintuna 30 likitan ya fito ya nemi ganin mahaifin feshen ɗin ko wani makusancinta. Alhaji Ahmad baban amarya tare da ɗan uwansa Alhaji Gali suka bi likitan zuwa ofishinsa. Alhamdulillah, mun samu mun shawo kan matsalar, an samu kan yarinyar ta dawo hayyacinta. A tare suka yi hamdala, likitan ya ci gaba. Sai dai fa akwai gagarumar matsala wacce take da buƙatar a shigo da jami'an tsaro don gudanar da bincike don a gano waɗanda suka aikata haka, don kuwa ba ƙaramar illa suka yi mata ba. Idan na ce ma ba a cikin hayyacinsu suka aikata haka ba, ba na tunanin na kauce hanya. Sun samar mata da manya-manyan ciwuka waɗanda da ƙyar muka iya gyara su, sannan ta zubar da jini mai yawa, kuma nan gaba ma sai an sake yi mata wani aiki na musamman kafin a samu ta koma daidai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalmomin da suke ta maimaitawa kenan cikin matsanancin tashin hankali. Awanni 12 kafin faruwar lamarin, 12 ga watan 5, 2028, ƙarfe 9:12 AM. Gidansu amarya. Safiya, don girman Allah ki daure ki cije yau ɗaya dai, ki halarci gurin dina ɗin nan. Raina ba zai yi min daɗi ba a ce ku yo tafiya tun daga Bauchi har zuwa Kano, amma a ce har a gama shagulgulan bikina baki halarci ko ɗaya ba? Haba Safiya, ki daure a rana ɗaya tak da ta rage, ki je gurin dina ɗin nan don Allah. Magiyar da amarya Zaƙi yake yi wa Safiya kenan da safiyar ranar lokacin da suke karin safiya a ɗakin Zaƙiya. Ɗakin cike yake da matasan 'yan mata waɗanda suka kasance 'yan uwan juna na kurkusa da kuma shaƙiƙan ƙawayen amarya. Su ma sauran 'yan matan baki suka sako suna taya Zaƙiya yi wa Safiya magiya. Kamilalliyar fuskar Safiya mai cike da nutsuwa da rashin ruɗanin zamani ta faɗaɗa da mayalwacin murmushi har fararen haƙoranta suka bayyana tamkar giftawar hasken jinjirin wata. Baki fahimce ni ba ne Anti Zaƙiya, ba haka nan nake ƙin zuwa guraren shagulgulanku ba. Ni sam irin waɗannan tsarabe-tsaraben ba su dame ni ba, kuma ba na son shiga cikin hayaniyar jama'a da inda za a dinga cakuɗuwa maza da mata. To ni ba na jin irin abubuwan nan a raina, amma tun da kin matsa min shikenan na amince zan je, amma da sharaɗin sai kun je kun tambayi mama, idan ta amince shikenan. Haba, ko kefa, wallahi irin halin ku ɗaya da angon nawa, shi ma haka yake bai son mutane. In ta shi ne ma babu wani shagali da za a yi a bikin nan. Abokansa su suka tsaya kan komai. Yanzu bar na je na samu maman, na san bata da matsala za ta amince. Ta miƙe da sauri, Juwairiya ma ta miƙe suka fita tare, suka nufi ɗakin da su mama suke. Sun ci sa'a ita kaɗai ce a ɗakin tana karyawa, don haka suka zauna gefen gado suna washe baki. Kallo ɗaya mama ta yi musu ta fuskanci tafe suke da abin cewa. Don haka ta ajiye kofin shayin da take kurɓa ta fuskance su. Kafin ma ta kai ga yin magana Zaƙiya ta yi zaraf, ta ce mama, don Allah wata alfarma muka zo nema gurinki. Don Allah ki daure ki bar Safiya ta je gurin dina ɗin da za a yi yau kin ji? Murmushi mama ta yi ta ce banda abinki Zaƙiya, ai ban yi nake hana ta zuwa gurin shagalin bikinku ba. Ita Safiya wata iri ce, sam ba ta son shiga mutane, miskila ce ta gaske, ko a gida haka take, ba ta shiga shirgin 'yan uwanta. Duk irin waɗannan abubuwan ba damunta suka yi ba, saboda haka ita ya kamata ku je ku nemi amincewarta. Ai mun tambaye ta, ta ce sai mun zo gurinki in kin amince sai ta je. Cewar Juwairiya. Har yanzu da murmushi a fuskar mama, ta ce, Safiya kenan, wanda ya aure ta zai yi ta fama. Ku je ku ce mata na amince ta je, Allah ya ba da sa'a. Amma kuma za ku je ko mama? Zaƙiya ta tambaya. Da mamaki mama ta ce, au, har da mu iyaye? Eh mana, har da ku. Ai dina ce ta kowa da kowa. Ita ce ƙarshe da an gama sai a miƙa amarya gidan angonta. In ji Zaƙiya. Zaro idanu mama ta yi. O, ni Maryama, yau na ga abin da ya ishe ni. Wai yau ni Zaƙiya kike kallon tsabar idona, kike faɗa min za a kai ki gidan miji? Lallai ƙarshen duniya ya zo. Suka miƙe suna ɓaɓɓaka dariya. Ƙarfe 8 aka tsara za a fara dina ɗin, zuwa 10 a tashi. Daga nan sai amarya ta je, ta yi sallama da iyayenta a miƙa ta gidan angonta.
Tun ƙarfe 7 amarya Zakiya ta gama shiryawa tsaf cikin shigar amaren wannan zamani. Ta yi kyau har ta gaji, tamkar a sace ta a gudu. Kayan da ta saka iri ɗaya ne da wanda ango ya saka, da sauran abokan ango da ƙawayen amarya. Wasu zunduma-zunduman motoci ne masu numfashi, wanda yawansu ya kai aƙalla guda 20. Su suka dinga jigilar mutane zuwa gurin dinner ɗin. Safiya kamar ba za ta je ba, don sai a motar ƙarshe ma ta shiga. Ita ma babu laifi ta yi kyau sosai, duk da ba wata nauyar kwalliya ta yi ba, babu shafe-shafe, babu fente-fente, amma ta yi matuƙar kyau tamkar ita ta ƙera kanta. Sautin kiɗa ne kawai ke tashi a gurin, yayin da MC ke ta faman koɗa amarya da ango, duk da cewa ba su ƙaraso gurin ba. Suna can wani ɗaki na musamman ana ƙara gyara musu ƙyale-ƙyalen jikinsu. Zakiya ta hango shigowar Juwairiya ɗakin, ta ɗan ƙwala mata kira. Tana ƙarasowa ta tambaye ta, "Har yanzu ban ga Safiya ba, ko dai ta ƙi zuwa ne?" "A'a, ta zo, tana can ta samu guri ta faka. Kai, gaskiya ba ƙaramin kyau kika yi ba, Anti Zakiya. Ni ban san ma waye ya fi kyau ba tsakaninki da angon ba." Ango Nasir ya murmusa, ya ce, "Sai ki nutsu ki tantance." Suka saka dariya. Ɗaya daga cikin abokan ango mai suna Ma'aruf ya ɗan zame ya ja hannun abokin cin mushen nashi, Mahafuz, suka fice daga ɗakin. Sai da suka ɗan yi nisa inda babu girmawar mutane sannan suka tsaya. Ma'aruf ya dubi Mahafuz. "Kai bros, ya kake ganin za mu aiwatar da aikin nan? Ka san yanzu nan za a fara dinner nan, kuma wannan ita ce rana ɗaya tak da ta rage mana mu aiwatar da ƙudurinmu mu kunyata gayan nan a gaban jama'a don ya gane mu ma shegun kanmu ne, kuma shi ma bai wuce ya aikata abin da muke aikatawa ba." Rufe bakinsa ya yi daidai da gilmawar wata matashiyar budurwa wacce ta kasance ɗaya daga ma'aikatan gurin. Da sauri Mahafuz ya ce, "Yawwa, ga mafita ta samu." Ya ƙwala kiran 'yar aikin, ta ƙaraso cike da girmamawa. Ga mamakinta ta ji an damƙo hannunta, an ɗora mata wani abu mai ɗan nauyi. Ta ɗan zabura ta kalli hannun nata, in dai ba ƙarya suka yi mata ba, damin kuɗi ne cunkus a hannun. Nan da nan jikinta ya ɗauki kyarma. "Ranku shi daɗe, me kuke buƙatar a siyo muku?" "No, ki riƙe wannan naki ne," cewar Mahafuz. "Nawa?" Ta tambaya cikin dafe ƙirji. "Eh, ƙwarai naki, wani aiki muke so ki yi mana, wanda sauƙinsa ya fi shan ruwa." Ma'aruf ya karɓe, har yanzu jikinta bai daina mazari ba, tamkar wacce kiɗan gangi ke ratsawa. "Wane irin aiki ne wannan, yallaɓai?" Mahafuz da Ma'aruf suka dubi juna a tare. Ma'aruf ya yi saurin saka hannu a aljihunsa, ya zaro wata baƙar leda ya miƙo mata. Hannu na kakkarwa ta karɓi ledar ta shiga juyawa, tamkar haɗin baki suka tamke fuska a tare. Mahafuz ya ce, "Waɗannan abubuwan muke buƙatar ki yi maza, ki je ki sanya a lemun da aka ajiye a gaban kujerar ango wanda zai sha." A guje ta ji numfashinta na neman sillewa, ‘yar autar hantar cikinta ta motsa da ƙarfi, ba ta san lokacin da kuɗin da ledar duka suka subce suka faɗi daga hannunta ba. Tsawa Ma'aruf ya daka mata. "Ke? Ki nutsu ki shiga hankalinki, kuma ki sani kin shiga tsaka mai wuya, rayuwarki na cikin barazana. Zaɓi biyu gare ki, ko dai ki je ki aiwatar da abin da muka saka ki, ki tafi salin alin da kuɗinki, ko kuma ki ƙi aiwatarwa yanzun nan mu kira manaja a waya, mu shaida masa mun kama ki kina shirin zuba ƙwayoyi a cikin lemun da ango zai sha. Na tabbatar sakamakon ki kora ce, sannan ƙarshe ki ƙare prison saboda tuhumar da za ki sha." Iyakar nadama ta ji a ranta, ta yi da ta sanin biyowa da ta yi ta hanyar. Gashi yanzu mummunar ƙaddara ta hau kanta. Bata san menene a cikin ledar ba, bata san mecece manufarsu ta aikata hakan ba. Ba za ta so a ce da hannunta cikin aikata ta'addanci ba, to amma tana son aikinta. Ta sha baƙar wahala kafin ta samu a ɗauke ta aiki a gurin. Yanzu idan ta yi gangancin sakaci har aka kore ta, ina ta kama kenan? To fa, lallai ga dukkanin alamu wannan littafi zai isar mana da saƙo, sannan zai ilimantar da mu, ya kuma nishaɗantar da mu, ya wa'azantar da mu. Ku dai ku ci gaba da bibiya na a cikin wannan littafi mai suna Rana Ɗaya Tak. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.